الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da ganin wannan rana ta Talata, 28 ga watan Zulƙada, hijira 1443, wanda ya daidai da wato 28 shi ma ga watan 6, miladiya 2000 da shekaru 22. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Muhammad Khalil Rano, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sauran maluma na sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Samarinmu da 'yan mata da zaurawa, Allah ka jagoranci rayuwarsu. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na 214, farkon babi na 66, hadisi na 689, wasu nasu da 88. Babul wafa'i bil ahadi wa injazil wa'adi. Wannan babi zai karantar da mu cika alkawari. Allah ka sanya mu cikin masu cika alkawari. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa aufu bil ahad, kuma ku cika alkawari. Innal ahada kana mas'ula, lalle alkawari ya zanto abin tambaya ne. Wannan aya ta nuna mana wajibi ne, dole ne mutum ya cika alkawari. Duk wanda bai cika alkawari ba, to lalle ana bin sa wani gagarumin bashi wanda za a tambaye shi gobe kiyama. Allah ka ba mu ikon cika alkawari. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wa aufu bil ahad idza ahadtum, ku cika alkawari idan kun yi shi. In dai kai alkawari, to ka yi ƙoƙari ka cika wannan alkawarin. Wakala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, aufu bil uqudi, kuma ku cika alkawarinku. Duk abin da kuka ƙulla shi, kuka daidaita kanku cewa za ku yi, to ku yi ƙoƙari ku cika wannan alkawarin. Wakala ta'ala, Allah ya ce, wato ya ayyuhal ladina amanu Ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'aluna? Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa ne? Menene dalili, menene hujja da ta sa kuke aikata, kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan, laifi ya girmama, tsana daga Ubangiji ta ɗaukaka, ta yi girma inda Allahi, a wajen Allah. Mana alkawarin da kuke yi kuke karyawa, muninsa ya yi girma a wajen Allah. An ta ƙulu, ku dinga faɗin ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya sun nuna mana wajibcin cika alkawari wanda muke sakaci da shi ko muka ɗauka ba komai ba ne a wannan lokaci. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, wannan zai sa mu samun matsala gagarima a ranar tashin kiyama. Allah ya ba mu ikon gyara. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: ayatul munafiqi thalathun. Wannan hadisi ruwayan Abu Hurairah ne. Lalle lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alamomin munafiki guda uku ne. Da za haddasa kadhaba, idan zai yi magana sai ya ƙarya cikin maganarsa. Kun ga wannan alama ce ta munafurci, alama ce ta munafiki. Saboda haka jama'a, mutum ya san menene yake faɗi, kar kai ƙarya, duk abin da za ka yi ka faɗi gaskiya. Wai za wa'ada a khalafa, idan yi alkawari sai ya saba. Saba alkawari siffa ne na munafurci. Wai za tumina khana, idan an amince da shi sai ya ha'inci, in an amince masa sai ya ci amana. Allah ka ba mu ikon sauƙi amanonin kanmu. Muttafaqun alaihi. Za da fi riwayati Muslim wa in sama. A ruwayan da Imamu Muslim yayi, ya ce ko da yayi azumi, wa salla, ko da mutum yayi sallah, wa za'ama annahu muslim, ya raye cewa shi musulmi ne, to shi munafiki ne. Inda ya haɗa waɗannan guda uku, Allah ya kare mu. To kun ga dai duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ga su nan a sarari, sai ga wani mutumin ya haɗa ukun gaba ɗaya. In yi magana ya ƙarya, in an amince masa, in yi alkawari, kaga mutum kashi kanshi ya san shi munafiki ne. To Allah ya kare mu. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisi shi kuma Abdullahi dan Amr dan As cewa yake yi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala: arba'u man kunna fi kana munafiqan khalisa. Halaye huɗu duk wanda suka kasance suna tare da shi to munafiki ne, tsantsan munafiki. Cikin munafikan shi tsantsa ne. Wa man kanat fihi khasla minhunna, duk wanda yake da hali ɗaya daga cikin guda hudun, kanat fihi khaslatun minan nifaq, wannan mutum ya kasance yana da mugun hali guda ɗaya na munafurci. In yana da biyu, kaga ya ci rabi. In yana da uku, to saura kaso ɗaya. Da ya haɗa guda hudun, to ya zama munafiki mai ikilasi, ikilasinsa ya cika a munafurci. Allah ka tsare mu. Hatta ya da a haɗayan masu ya daina kafin ya fita daga wannan muguwar lamba. Iza tumina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. Wa iza haddatha kadhaba, idan yayi magana sai ya ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan yayi alkawari sai ya shigar da yaudara. Dama ba alkawarin ba ne, yaudara ne.
Wa iza khasama fajara, idan kuwa yana faɗa to tantirin abin nan fajiri, wato baya yadda da ban haƙuri, baya yadda da lallashi, sai ya ci mutuncin wanda suke faɗa da shi. Allah ya kare mu da waɗannan miyagun halaye. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala li annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi, laukar ja'a malul baharaini. Jabir dan Abdullahi, ina tausayinka, da Allah zai kawo dukiya daga Bahraini, na yi aike an ce an samu jizya mai yawa a Bahraini, da Allah zai sa dukiyan nan ta zo daga Bahraini, a ɗai tuka hakaza, da na dumbuzo maka kamar haka, wa hakaza, da kuma kamar haka, wa hakaza, da kuma kamar haka. Kamar yana nuna zan kamfato na baka, sai na yi sau uku. To me yasa annabi yake sanye wa Jabiru dan Abdullahi wannan kyauta? Saboda babansa Abdullahi ya rasu ya bar masa ƙanne da yawa, kuma mata wajen guda tara ko wajen guda bakwai. Sannan Abdullahi ya rasu ya bar bashi a kansa da yawa. To Jabiru dan Abdullahi ya je ya gaya wa masu manzan Allah mutane suna bin sa bashi, bashin kuma na babansa. Ga shi abin da suka noma na dabino ba zai isa biyan bashi ba, gashi kuma a ciki suke son su wari abincin shekara. Matsala ce, ka je ka lallashe su ko za su yafe wani abu, tunda mahaifinka ya rasu, mai yiwa za su yafe wani abu. Ya je ya lallashi dai ba su yafe ba. Zala ce, to ranar girbi ka sanar da ni, ranar da za ka yi girbi ka sanar da ni, kuma ka ce musu duk wanda yake bin Abdullahi bashi mu haɗu da shi a wannan gonan. Mazala kenan sallallahu alaihi wasallam. Malam, mutane aka haɗu, kowa ya zo, ga abin da aka noma bai taka kara, ga su Jabiru suna son su samu abincin shekara, ga masu bashi. Zala ce, to kowa ya zo ya karɓi bashinsa. Bayan an girbe abin da aka girbe, manzon Allah ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa na addu'a akan wannan abin. To malam, sai da aka sallamu kowa. Mai ruwan ya ce kamar ma ƙaruwa abincin ya yi ba raguwa ya ba. Sannan sai ya ce to ya kwashe a kai gida kuma a ci gaba da ci. Ta annabi yana tausayin Jabir saboda an bar masa wahala sosai. Shi yasa da ya aure, annabi ya tambaye shi, ka yi aure, wa ka aure? Ya ce bazawara. Kai Jabir, da za ka auri budurwa wacce za a ɗan ji daɗin rayuwa? Eh, Jabir ya ce, a matsala kamar ka manta, baba na fa ya bari manya-manyan 'yan mata wanda na auro sa su, to na haɗa rigima, sai na zaɓi na auri babba wacce za ta musu faɗa su ji, wacce za ta dinga yi musu kitso, za ta dinga yi musu kaza. Annabi ya ji daɗin auren Jabiru ɗin nan. To shine a ƙarshen rayuwar annabi ce, Jabiru, da kuɗin nan zai zo, sai na ciko hannu da zinari ko azurfa sai in baka, in sake cikowa, sai na yi sau uku. Kafin dukiya ta zo manzon Allah ya rasu.
Ba irin yanzu ba ne wur wur, sai a yi wata 2, wata 3 kafin a je a dawo. To shikenan sai Abubakar ya hau kan karaga. Abubakar aikinsa na farko ba irin na wasu waɗanda ba su da basira ba ne, musamman wasu 'yan siyasan. Ka zo ka fari ka zo ka samu an fara wani aiki mai kyau, sai ka dakatar da shi, ko miliyan nawa aka kashe, sai a bar abin ya lalace a banza, wai kai ba kai ka kirkiro ba. Maimakon ka karasa, shikenan kun yi tarayya a lada. Shi Abubakar fanada, sai da ya bari an taru, sai ya ce man kana lahu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idatun, duk wanda ya san annabi ya masa wani alkawari, duk wanda ya san manzon Allah kafin ya bar duniya ya masa wani alkawari, audainun, duk wanda ya san yana bin manzon Allah bashi, faliyatina, maza ya zo mana. Allahu akbar. Wato shine falan ma ja'a malul bahrain kenan, amar Abubakar fanada. Wato bayan dukiyar ta zo, Abubakar ya umarni ya shela. To shikenan fata to Jabiru ya ce gaskiya sai na je, tunda annabi ya masa alkawari. Wa qultu lahu, nace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li kaza wa kaza, annabi ga abin da ya ce mun. Ko alkawari ne dai ko ba alkawari ba, ni dai ga magana da muka yi da manzon Allah. To shikenan Abubakar ya ce ai ka zo a daidai, kuɗi ya zo. Fa hasali hasiyatan, sai ya ce to je ka cika hannunka dam, kamar yadda annabi ya faɗa sau ɗaya. Ba annabi sau uku ya ce ba? Ai malam Abubakar akwai iya cika alkawari, ya ce sau ɗaya. Da ya je ya ƙirga, ya ce to je gefe, je ka ƙirga abin da hannunka ya iya cikowa, to je ka ƙirga a gefe. Ya je fa'adattuha, na ƙirga, fa iza hiya kamsa mi'a, sai ga dirhami 500, kimanin miliyan 5 kenan, ko miliyan 5 da wani abu, ce dai biliyan 5. Sai ce to a ƙirga masa kuma 1000 kenan, saboda baya son ya zama cikowa na biyu bai zama ya kai. Sai za ka ƙirga, aka ƙirga, aka ce to ba ce to abin nan ka ci ko hannu da yawa ba. Aka ce ƙirga, aka bashi, tunda annabi ya ce hakaza wa hakaza wa hakaza, to kaga akalla dai ya zama yayi daidai wa daida. To dan a cika wa manzon Allah alkawari, to shine aka ce ya ƙirga. Da ya ƙirga sai aka kirgo guda 1000 kuma ya tashi da miliyan 15 zuwa miliyan 16 a yanzu. Daga hira daga manzon Allah. Da wannan kamar hira ne, bai ce alkawari ba, kamar suna hira ne. To amma shi Abubakar sai ya ɗauka alkawarin manzon Allah. To ina samari, ina muke? Dan uwanmu zai ci bashi mu kibiya. Wannan wani irin al'umma ce? Mahaifinku ya ci bashi, mai bashin ya zo sai ku kibiya. Bashi, tabbataccen bashi, sai mutane su kibiyan bashi. To lalle lalle ana bin mu bashi mai nauyi, dan da duk wani bashi mai nauyi ne, ko da bashin naira 20 ne mai nauyi ne. To amma dai wani nauyin ya fi gaban wasa. To ka yi ƙoƙari ka rubuta, ka yi ƙoƙari kuma ka sa shaidu, ka yi ƙoƙari ka sa lauyoyi a cikin magana, kuma ka yi ƙoƙarin barin a legacy ko wasiya ko? Ka bar wasiya, ko ka mutu kar a raba gado sai an biya. Duk wanda ya ce bai yadda ba, lauya ya sa shi a kotu. Yanzu abin ya kai ga haka, ya kai ga haka. A Sheikh Daurawa na ji shi a cikin wani wa'azi, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa mutum ne ya mutu ya bar kuɗi sama da miliyan 300. Wani ya zo yana binsa miliyan 30, 'ya'yansa suka ƙi biya. Kaga bai wuce kaso 1 cikin 10 ba kenan. To shi shawarar da yake bayar ce kowa ya biya wa kanshi bashi tun kafin ka mutu, domin baka san irin waɗanda za ka bari ba. Bar ganin yara suna maka biyayya kana raye, da ka mutu ƙasa ta rufe maka ido shikenan. Bar ganin ana maka kaza, to da zaran ka mutu bayin kazan za a yi. Saboda haka mutum ya san yadda zai ya bar bayanai masu ƙarfi tare kuma da karantarwa. Duk wannan yana buƙatar kuma ka dinga zama da 'ya'yanka, kana ɗauko diyari dinga kana nuna musu, kana cewa to wannan in na mutu shine abin da za ku fara dubawa. Duk abin da kuka gani na kuɗin mutane da suke bi na ku biya. Duk wanda ya tsaya ya ce kar a biya, to ina fatan ko a lahira ka faɗi wata magana mai ƙarfi su ji. Ba abin ɓoyewa ba ne. Za ka iya ɓoye yawan bashin ko kaza, wannan duk ba damuwa ba ne, amma dai ka yi bayani ana bi na kuma ni na rubuta ga littafi. In kuma bashin mai zafi ne, to ka sa shaidu da lauyoyi don ya zamanto ta yiwu jarin da kake juya gaba ɗaya na bashi ne. To kaga ba za ka iya biya kana raye ba, ko ba haka ba? Sai dai in Allah ya kawo wani fatayi ka samu wani riba mai ƙarfi, shine za ka iya biya. Amma ba haka ba dole dai za a yi ta cuɗawa ne. Abin nan a cuɗa a cuɗa haka har kuma ka zo ka mutu. To kaga watakila za a kwashe fiye da rabin dukiyar a biya bashi. To su yara ba su san cewa in ma ba rabi ba, in duka ma zai kare, in ma za a rarraba musu bashi, kowa ya tafi ya dako, shi ne wajibinsu. Amma sai su dinga ganin cewa to mu muka ce babanmu ya ci bashi. Kamar na taɓa baku wani labari da aka bamu a wannan makaranta. Wani yaro ya je ɗebo rigima, babansa ba yi da shi, ya je ya nemi bashi 70,000, aka je aka fito da shi. Ba daɗe ba baban ya mutu bai biya 70,000 ba, 70,000 ba. Yaran sun kai su wajen 10, maza zarata banda mata. Ba wanda ya iya tuna cewa a biya kuɗi 70,000 ɗin nan sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Ta sa suka zo suka taru, ce to maganan bashin baba. Baba ya ci bashi na 70,000 don a fito da wani, ga wanan a zaune, wadda aka mu haɗa kuɗi yi ƙoƙari mu zo mu biya. Kowa sai haka yake da kai kawai, ga kuma gida ya bari. Amma haɗu rana kaza, rana kaza, ita ta zo da 20,000. Ba wanda ya zo da ko kwandala a cikinsu, har da wanda aka ci bashin aka warware matsalar shi. Su ba su suka ce ba bai ci bashi ba, ke ma ke kika ga za ki iya. Ya bar gida ya fi na miliyan 1. To kaga wannan wace irin masifa ce wannan? Ba su damu da kwanciyar da babansu yake a kabari ba. Ana bin ka kwandala ba za ka kwanta lafiya a kabari ba. Shi yasa annabi ko roƙa maka gafara ba zai ba. Dan ya zan ko ya roƙa ma duka za ka sha a kabari. Me yasa baka warware bashi ba? In ya zo dama zai ce to yaya ana bin wannan gawa bashi? Wani malami a garin nan yayi, aka yi ta zaginsa, wani aboki na ma shi ma yayi, ana bin gawan nan bashi, na ruwan kamalan kai sallah muka ce kai. Shin ana binta ne ba zan yi sallah ba? To kar ka yi mana, wani ma zai yi. Haka ne ka'ida kuma, ko kun roki Allah gafara, Allah ya ji kanta, ya yi waye, ya yi waye, ba yi zai yi ba.
Mutum sai ya sha wuya a kabari. Dagan ana bin ka bashi ka biya. Ana bin mutum gawa bashi, kai babban ɗa ko ku yaya ku ce bashi ya dawo kanku ko ba ku biya ba. A liman ka shaida bashin babanmu duka ya dawo kanmu, jama'a kuma ku shaida. Shi kenan. Kamar yadda Abu Qatada yayi, annabi ya zo zai yi sallah wa gawa, aka ce ana bin ta bashi, ya ce to sallu ala sahibikum, ku yi sallah wa dan uwanku, ni ba zan yi ba. Abu Qatada ya ce bashi ya dawo kaina. Eh, manzala shi bai dama da alkawari ba, ya ce yaushe za ka biya? Ko ya dawo kanka yaushe za ka biya? Ya ce rana kaza. Ya ce to shi kenan. Annabi ya sallah, ranar da ta zo annabi bai manta ba shi, ya kama hanya zuwa gidan Abu Qatada. Sai suka haɗu da Abu Qatada a wata anguwa, shi ma ya taho zuwa wajen manzon Allah. Yawwa manzon Allah, wajen kazance ce, ni ma wajen kazance. Eh, ya maganar ba? Ce maganar na zo ga ma na biya bashi. Sai to alhamdulillah. To haka ake yi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya raba mu da bashi, Allah ya sa mu gama lafiya.